Albarka. Fasarar hudubar yau a wannan rana ta Juma'a, 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 14 ga watan 2, watan February, shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci na Juma'a da ke nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja. Takenta shine ɗan adam baya da sakamakon wani aiki face abun da ya aikata. Don haka ya ku bayan Allah, kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ya aikata ayyukan alkhairi masu yawa a cikin wannan wata na Ramadan. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah, ina yi ma kaina wasiya, ina yi maku wasiya da jin tsoron Allah. Hakika tsoron Allah shine guziri mafi tsada, mafi alkhairi da bawa zai yi wa kansa a wannan duniya. Ya ku al'ummar musulmi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani, yake cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma ɗan adam baya da wani sakamako face na abun da ya aikata. A Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di a cikin Tafsirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan yake cewa ay kullu amilin lahu amalahu al-hasan was-sayyi, kowane mai aiki aikin nasa ne, kuma wannan aiki kyakkyawa ne ko akasin haka. Al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sana al-Jami'u li ahkamil Qur'an, da ya zo tafsirin wannan aya sai ya faɗi athar ko ya ambaci athar daga sahabbai da kuma sauran salaf dangane da fassara na wannan aya. Sannan kuma ya faɗi tattaunawar malamai, shin wannan aya aya ce muhkama ko kuma mansuha? Ƙarshe sai yake cewa wa qala aktharu ahli ta'wil ko ahlul ilm, mafi yawan malaman tafsiri suka ce, wa qala aktharu ahli ta'wil, al-Imam al-Qurtubi ya ce mafi yawan malaman tafsiri suka ce hiya muhkamatun, wannan aya tana nan ba a shafe hukuncinta ba. Don haka wala yanfa'u ahadan amalu ahadin, aikin wani ba zai amfani wani ba. Wa ajma'u annahu la yusalli ahadun an ahadin, kuma malaman musulunci sun yi ijima'i cewa wani baya yi ma wani sallah. Ashe sakamako da za a ba wa mutum na wani aiki, to aikinsa ne da ya aikata shine sakamakon da ya cancanci ya samu, in ba a wasu exceptional matsaloli ba wanda malamai suka tattauna. Ya ku yan uwa masu imani, mu sani babban dalili na samar da ɗan adam a ban ƙasa ko a doron ƙasa da kuma halittarsa da Allah ya yi shine don ya bauta wa Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Zariyat yake cewa ban halicci jinsin aljani da jinsin ɗan adam ba face sai don su bauta mani. Ba na nufin wato daga gare su samun wani arziki, kuma ba na nufin ko fatan su ciyar da ni. Hakika Allah madaukakin sarki shine mai yawan azurtawa wanda yake ma'abocin ƙarfi. Ya ku bayan Allah, ku yi iya ƙoƙarinku, mu yi iya ƙoƙarinmu wajen aikata ayyuka na biyayya da ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, da kuma yin competition, tsere da rige a wajen aikata ayyuka na biyayya ga Allah, musamman a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma.
Watan da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tattara alkhairai masu yawa a cikinsa. Allah yake bayar da kyauta da kuma lada mai tarin yawa. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tattara alkhairai masu yawa a cikin wannan wata, irin abin da babu a cikin waninsa. Yana daga cikin hasara da taɓewa da ɗan adam zai yi a ce ya gafala, ya rafkana a cikin wannan wata har watan ya zo ya wuce ba tare da ya aikata wasu ayyuka na alkhairi, wasu ayyuka na ɗa'a da biyayya ga Allah da za su iya zamar masa sila na samun rahama da aljanna ba. Hakika wanda ya yi wannan ya yi hasara mai tarin yawa, domin kuwa lokaci ne wanda ya wuce kuma ƙila ma ba zai sake ganinsa ba a rayuwarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana aiki tuƙuru, yana dagewa wajen yin ayyuka na ibada, ibada mabambanta ko ayyukan ibada nau'uka daban-daban a cikin watan Ramadan da wajensa. Amma ya kasance musamman a cikin watan Ramadan, wato yakan ƙara ƙaimi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai watan Ramadana ya wayi gari ya kasance wata ne na azumi, wata ne na ƙiyamun laili, wata ne na karatun Alƙur'ani, wata ne na yawan ambatan Allah, wata ne na itikafi da sadakoki da ziyarar 'yan uwa da koyon ilimi da kuma koyar da al'umma ma'anoni na Alƙur'ani da kuma isar masu da saƙon Allah. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, wato sanadinsa yana tukewa zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa, cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance ya fi kowa yawan kyauta, ya fi kowa yawan baiwa sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi yawaita kyauta, ya fi yawaita sadaka, ya fi yawaita yin baiwa a cikin watan Ramadan, yayin da mala'ika Jibril yakan zo ya same shi don su yi mudarasa ta Alƙur'ani. Mala'ika Jibril ya kasance yakan kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ziyara a cikin watan Ramadan a kowace shekara sau ɗaya, amma shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati sai ya zo sau biyu, ma'ana aka yi mudarasan Alƙur'ani har sau biyu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance saboda yawan kyautarsa da baiwarsa da alkhairinsa ga bayan Allah, ya fi iska wadda ta taso lokacin hadari mai sanyi, wadda kowa yana jin yadda take kaɗawa cikin jin daɗi da ban sha'awa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi alkhairi ga mutane sama da yadda iska take yaɗa wannan iska nata zuwa ga kowa da kowa. Ma'ana dai Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yawan kyauta ne, mai yawan alkhairi ne, mai yawan sadaka ne, mai yawan taimakawa al'umma ne sallallahu alaihi wasallam. Ummuna Aisha ta ruwaito, kamar yadda al-Imam Muslim da kuma al-Imam Tirmidhi suka fitar a cikin littafansu na sunna, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dagewa, yana ƙara ɗaura ɗamara ta bautar Allah da ƙara ƙaimi a kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadana. Don haka magabata, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu na wannan al'umma, sun kasance suna ƙoƙari, suna aiki tuƙuru, ya ku bayin Allah, wajen aikata ayyuka na alkhairi masu yawa, ayyuka na ibada daban-daban a cikin watan Ramadana. Daga cikin nau'ukan ibada da Allah ya shar'anta mana a cikin wannan wata, abu na farko shine azumtar watan. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku masu imani, an wajabta maku azumtar watan Ramadana kamar yadda, ko kuma an wajabta maku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomin da suka zo kafin ku. Aya ta gaban wannan mai biyo mata sai Allah ya yi bayanin wane wata ne aka wajabta Sai ya ce shaharu Ramadana, watan da aka wajabta muku azumtarsa shine watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa a cikin alhadith alqudusi ko alhadith rabbani, yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: kullu amali bini adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkanin ayyukan da ke aikatawa nashi ne, amma banda azumi, shi kam nawa ne kuma ni zan bayar da sakamako ga wanda ya azumi. Malamai suka ce me wannan magana take nufi? Suka ba da fassarori da amsoshi. Daga cikin abin da suka faɗa suka ce mutum ya iya tashi a filin tashin alkiyama a ɗebi sallarsa a biya wanda ya zalunta, a ɗebi karatun ƙur'aninsa a biya haƙƙin wanda ya cuta idan misali ya zalunci wani. To amma ba za a taɓa azumi ba, za a taɓa ladar azumi ba, gaba ɗaya za a bar masa. Ya ku al'ummar musulmi, har ila yau, wanda wannan hadisi yana cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisin kamar yadda wato ya tabbata daga gare shi cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Da wannan ne muke kira zuwa ga al'ummar musulmi cewa kar mutum ya kuskure ya rinka ji a ransa cewa yana azumtar watan Ramadana ne kasancewar kowa da kowa yana yi, yana azumtar watan Ramadana ne domin game garin mutane kowa yana yin azumi, ko kuma yana yin azumi ne dan kar a ga yana cin abinci a ce la ashe wani baya azumi, ko kuma kila tuzuru ne, in ya fito ba mai masa, ba mai kosai, ba mai dan wake, to sai ya ga da ma ya wuni da yunwa ya rasa inda zai samu abinci, to bari ya azumi. Wannan kuskure ne. Ka ɗoka ka ƙudurce a ranka kana yin azumi ne saboda ka samu rahamar Allah, kana yin azumi ne domin wata ibada ce ta musamman da ake samun gafara ta mahalicci subhanahu wa ta'ala. Ibada ta biyu da aka sharanta mana a cikin wannan wata, ya ku bayin Allah masu albarka, shine qiyamul layli a cikin wannan wata, yawaita tsayuwar dare, sallar tarawihi da sauran nafiloli a cikin dare da ma lokacin yini. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya yayi tsayuwar watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada a wajen Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a ga an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Haka kuma cikin Sunan na Imam Abu Dawud Sijistani ya fitar da hadisi wanda sanadinsa yake tukewa zuwa ga Ummuna Aisha, Allah ya kara yarda da ita, take cewa da wani: la tada'u ko la tada' qiyamal layl, kar ka kuskura ka bar sallar dare, fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam kana la yada'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya barin sallar dare. Wa kana idha marida aw kasila salla qa'ida. Idan ma manzon Allah yana fama da rashin lafiya ko kuma ya gaji, to sai ya yi sallar daren a zaune. Kenan dai wannan ishara ce zuwa ga cewa mutum ya yi ƙoƙari kar ya bari a bar shi a baya a cikin wannan wata. Umar ɗan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya kasance a kowane dare yakan tashi ya yi ƙiyamun laili har sai dare ya raba tsakiya. Daga nan kuma sai ya tada iyalin sai ya ce: ku tashi kuma ku yi ƙiyamun laili, ba ku ji Allah yana cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa? Kai umarni ga iyalanka da sallah da haƙuri da jajircewa akan kiyaye sallah da yin ta, ba mu roƙonka, ba mu neman ka wani arziki, wato mu ne za mu arzurta ka, kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu takawa. Shi ya ma wasu malamai suka ce daga cikin sirrin samun rufin asirin duniya da lahira, ko da talauci ya maka yawa, to ka tashi ka kama qiyamul laili, Allah ta'ala zai azurta ka, Allah zai baka mafita. To taya kowa ba za ka samu mafita ba? Wa qul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin ila tabaqi dunya yamunnu bi fadlihi fatufraja abwabu as-sama'i wa tuftahu ko yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihun khairan wa rizqan fayumnahu. Allah yakan sa a buɗe ƙofofin sama Ya sauka a samar duniya a rabin dare na kowane yini, yana cewa ina mai neman kaza a bashi, ina mai neman gafara a gafarta mashi da sauransu. Ya kasance Abdullahi dan Umar wata rana yana karanta wannan aya: amman huwa qanitun ana al-laili wa sajidan, ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbih, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yanzu wanda yake yana tashi a cikin dare yana mai ƙiyamun laili, yana mai tsoron Allah da ƙasƙantar da kai ga Allah, da wanda baya yi, yana mai yawan sujuda da wanda baya yi, yana kwaɗayin samun rahamar Allah, yana tsoron azaba, da kuma wanda baya yi, sun zama ɗaya? Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Abdullahi dan Umar yake cewa zaka Uthman ibn Affan. Ai Allah yana buga misali ne akan Uthman dan Affan, da shi Allah yake magana. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. قال ابن أبي حاتم، ابن أبي حاتم يتي: وإنما قال عمر ذلك لكثرة صلاة أمير المؤمنين عثمان. Abinda yasa Umar, Abdullahi dan Umar yace Allah yana ishara ne zuwa ga Uthman dan Affan a cikin wannan aya ta cikin suratu Az-Zumar, saboda yawan qiyamul laili na Uthman dan Affan, wa qira'atihi, da kuma yawan wato karatun alqur'anin sa a cikin dare, hatta innahu rubbama qara alqur'ana fi raka'a. Kai, wasu lokuta Uthman dan Affan yana sauke alqur'ani a cikin witiri, sai ya raka'a ɗaya tallin tal, amma fa in aka fara daga Fatiha sai an kai ne, sai an kai suratul Nas. Haka yake yi, ba daren da baya yin wannan. Lokacin da aka zo za a kashe Uthman dan Affan, ‘yan ta'adda suka haura gidansa, abin da ya faru ya faru, ya ba su duk bayanin da zai masu don su ƙyale shi. Ƙarshe sai matarsa ta ce da su, kamar yadda Muhammad ibn Sirin ya ruwaito, cewa in taqatuluhu aw tatrukuhu, in kun ga dama ku kashe shi, in ma kun ga dama kai ku ƙyale shi, fa innahu kana yuhyi al-layla yuhtimu, fa innahu kana yuhyi al-layla fi rak'atin yuhtimu fiha al-Qur'an. Ku sani dai ya kasance duk daren duniya sai yayi sauka ta Alqur'ani a cikin raka'a ɗaya. Shi yasa Abdullahi dan Allah yana magana ne specifically da wa? Wato da Uthmanu dan Affan. Al-Imam al-Qahtani yake cewa wa mada wa khalla al-amra shura bainahum fil amri fajtama'u ala Uthmani man kana yasharu laylahu fi rak'atin witran fayukmilu khatmat al-Qur'ani. Lokacin da Abu Umar dan Khattab ya rasu, bai zaɓi wanda zai zama khalifa ba a bayansa, amma sai ya haɗa ko ya shirya, ya zaɓi wasu mutane a matsayin kwamiti na shura, ya ce a cikin ku ɗin nan ku fitar da shugaba. Ƙarshe suka yi ittifaki cewa sun barwa Uthman dan Affan, wanda kasance baya yin barci a cikin dare, yana sauke Alƙur'ani a cikin raka'a ɗaya. Haka al-Imam al-Qahtani al-Andalusi yake faɗa. Ya ku al'ummar musulmi, dan haka kowa ya dage, musamman a cikin watan Ramadan, ko da a ce baka yin qiyamul layl, to ya kamata kai ma ka shiga cikin jama'a, tarawihin nan a rinƙa yi da kai. Sannan daga cikin tambihi mai muhimmanci, kar ka damu da ina ne ake yin yar faki ba yawa sai zunubi. Kar ka damu da ina ne ake yin sallah ta tarawih cikin minti 15, 20 an gama sharp sharp. Wannan kuskure. Kana so ka ga sharp sharp a kiyama? So kake komai ka same shi ne completely, ka samu comprehensive record na ayyukanka na alkhairi, kuma su zama cewa dukkaninsu complete kuma accepted. To don haka babu kai zuwa masallacin yan faki ba yawa sai lada. Menene a cikin da kai awa ɗaya cikin awanni 24, kuma kila ma cikin shekara a cikin watan Ramadana ne kawai kake iya yin wannan? Baka faɗi ba, ka ci gaba, ka samu ɗaukaka a wajen mahaliccinka. Daga cikin tambihi da malamai suke yi kan sallar tarawih shine abin da ya fi kyau ka tsaya a kammala da kai tun daga farko har ƙarshe. Ko da in kana so ka je gida kana son ka yi wasu salloli, don akwai wanda bayan an yi sallah da shi a masallaci, idan ya koma kuma zai sake yin wasu salloli, babu laifi. Ko da an yi witiri da kai, In ka tashi cikin dare, sai ka iya raka'o'in da za ka yi, amma ba za ka maimaita witiri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa la witrani fil laila, ba a yin wutiri biyu a cikin dare. Don haka sai ka yi iya abin da za ka yi, amma ba za ka sake yin wutiri ba. Haka kana da zaɓi na biyu: idan ka tashi za ka yi ƙiyamun laili a cikin dare, tunda an yi sallah da kai a masallaci har ƙarshe, to sai ka yi raka'a ɗaya, sai ka sallame. Malamai suka ce sai ta zama cikon wancan raka'a ɗaya da aka yi na witiri da ka yi a baya, sai ta zama raka'a biyu, ta koma shafa'i kenan ko? To sai kuma ka tashi ka yi iya abin da za ka sallata, sai kuma ka rufe da witiri. Haka idan raka'a uku aka yi witiri, kaga yanzu sun zama raka'a huɗu. Idan raka'a biyar aka yi witiri, yanzu sun zama raka'a shida, dan har raka'a biyar ana yi a witiri. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yi. Ba kasafai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raka'a ɗaya witiri ba. To dan haka mutum ya haƙuri a sallame da shi, shi yafi. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi yake cewa man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda ya tsaya aka sallah shi tare da liman ta tarawih har sai da liman ya kammala sallah gaba ɗaya, aka je ƙarshe, aka gama komai da komai, to za a rubuta masa ladar yayi qiyamul layli tun daga farkon magriba har zuwa lokacin da alfijir zai keto na wannan dare. A gurguje, ibada ta uku shine mutum ya yawaita sadaka, ya yawaita ciyar da abinci. Malamai suka ce daga cikin nau'ukan sadakoki wanda dama sadaka a cikin watan Ramadan ta fi falala, ta fi lada, ta fi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus sadaqa sadaqatun fi Ramadan. Sadaka mafi falala ita ce sadakar da kai a cikin watan Ramadan. Hadisin yana cikin Sunan na al-Imamu Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Don haka daga cikin nau'ukan sadaka shine ciyar da abinci. Allah ya yabi masu ciyar da abinci wanda suke bayar da shi sadaka ga mabukata, kuma a lokacin su ma suna son abincin. Ga ayoyi na a cikin Suratul Insan: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah ya ce fawaqahumullahu min sharra dhalika al-yawmi walaqahum nadratan wa surura. Shi yasa salaf idan lokacin Ramadan ya zo suna yawan ciyar da bayan Allah abinci, suna yawaita ayyuka na sadaka. Kai, da yawa daga cikin magabata idan aka kammala masa abinci, ya duba ya ga babu wanda za su ci tare, sai ya ɗauko abincin ya zo da shi masallaci. Domin da ma ya san masallaci matattara ce ta me? Ta al'umma, matattara ce ta mutane daban-daban. Kila wani yana da buƙata sai ya zo masallaci, wani tazuru ne ya nemi abinci bai samu ba, sai ya rugo ina? Sai ya rugo masallaci da sauransu. To magabata ba su cin abinci su kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya faɗa ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshus salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wasilul arham, ku sadar da zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhul jannata bi salam. Ku yi sallah a cikin dare lokacin mutane suna sharara barci, sai ku shiga aljanna cikin aminci. Al-Imam Tirmizi da al-Imam Ahmad ibn Muhammad Ash-Shaybani Al-Marwazi suka fitar da wannan hadisi. Da haka ya ku al'ummar musulmi, daga ƙarshe kar mu manta da yawaita karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. Alƙur'ani an saukar da shi kacokan daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a cikin watan Ramadan. Lahu nuzulani khudh fil bada'i awwalahu min lawhi hibdin li Baitul Izzi wal idhami, wa dhaka jumlatuhu shahr as-siyami wa fi ummi layali fakam fiha min an-ni'ami. Dan haka mutum kar ya kuskura a ce Ramadana ya wuce ne ko da sauka biyu ce baka yi ba. Idan ka kasa yin guda biyu, to ka yi ko da katama guda ɗaya ce. Ya kai dan uwa musulmi, ka tsara ma kanka duk bayan kowace sallah idan zaka karanta shafi 5 bayan kowace sallah, kaga kullum zaka karanta shafi nawa? Shafi 25. To kaga idan zaka karanta shafi 25 a kullum, kaga zaka yi sauka kusan guda nawa? Zaka yi sauka ɗaya kusan da rabi, ko kuma kusan sauka ɗaya da wajen hizib 20 ko na makamancin wannan. Ballantana wanda kuma yake karanta shafi goma goma bayan kowace sallah, to wannan akalla zai yi ne, zai yi kusan katama biyu ko wani makamancin wannan.
Magabata ba su wasa da karanta Alƙur'ani, musamman a cikin watan Ramadan. Al-Imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, idan Ramadan ya zo sai ya ce wa ɗalibai, "Ku yi haƙuri, ba sauran karatun hadisi." Kawai sai ya fara yawan karanta Alƙur'ani. Al-Imamu Shafi'i ko dama shi, kamar yadda Al-Imamu Al-Hafiz Ad-Dahabi ya fita a cikin Siyar A'lamin Nubala.
Wanda ya musulunta yanzu nan, ya gabatar da shi, sunansa Isa.
An riga an bashi kalma.
Kalmar shahada.
To masha Allah, kana jin Hausa? Kadan kadan. To masha Allah, one of our imams told me that you accepted Islam. We welcome you to Islam. We pray Allah subhanahu wa ta'ala to bless you, protect you, guide you. At the same time, we are passing information to you that Islam is a comprehensive religion, is a total system of life. So please try your best to make sure that you are a good ambassador of Islam wherever you find yourself. Try to struggle to take your responsibilities and to help people around you to be beneficial to your society, your family, and your country at large. Welcome to Islam. Assalamu alaikum.
Sunan shi Isa.
Your name is Isa ba? So masha Allah. As from today, your name is Isa. Isa is one of the prophets and messengers of Allah's name, and it's a very good and nice name. We pray Allah subhanahu wa ta'ala to bless you. We pray Allah subhanahu wa ta'ala to guide you. So don haka kar mutum a ce baya karanta Alkur'ani. Al-Imam Shafi'i, kamar yadda Al-Imam Al-Hafiz Ad-Dahabi ya fitar a cikin Siyar, cewa duk kowace rana, haka Al-Imam Abu Zakariya bin Sharaf An-Nawawi cikin Al-Majmu, yana yin sauka biyu ne. Da haka magabata a dunkule sun kasance dangane da Alkur'ani mataki 12 ne. To sai ka saurara ka ji kana ciki. Al-Imam An-Nawawi ya ambata a cikin At-Tibyan, akwai wanda duk wata biyu suke yin sauka. Kaga kenan wato kowace rana yana karanta hizib ɗaya, shafi 10 kenan. To kaga cikin wata biyu sai yayi ne yayi sauka ɗaya. Wannan kuma ko a cikin Ramadan ko ba a cikin Ramadan, in dai musulmi ne, su magabata haka suke. Kashi na biyu, wayanda duk wata ɗaya sauka biyu, kullum hizib biyu kenan ko? To ka kira sai su Malam Ridwan irin wayannan. Kashi na uku shine wanda a cikin kwana 10 suke yin sauka. Kwana 10 suna karanta shafi, wato hizib shida shida kenan ko? Sai kashi na huɗu wanda a cikin kwana 8. Kashi na biyar wanda suke a cikin kwana 7. Kashi na shida wanda suke a cikin kwana 6. Kashi na bakwai duk bayan kwana 5 sai sun sauka. Kashi na takwas duk bayan kwana 4. Kashi na tara duk bayan kwana 3. Kashi na 10 duk bayan kwana 2 sai sun sauke Alkur'ani. Kashi na 11 wanda kullum sai sun sauke Alkur'ani, kamar su Uthman dan Affan, man kana yasaru lailatan fi rak'atan witran fa yukmilu katamatul Qur'an. Kashi na 11 wanda kullum sauka biyu suke yi, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Kashi na 12, sauka biyu da daddare, sauka biyu da rana. To ka kalla da kyau, a ina za a wani category, a wani batch za ka saka kanka. Lalle kar ya zamanto baka cikin wannan 12 categories da malamai suka ambata. Da haka akwai alkhairi mai yawa a cikin karanta Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Kar mu manta da yawan ambatan Allah, yawan zikiri. Abu na ƙarshe, idan ma ka gaji da karatun Alkur'ani, ka gaji da yawan tasbihi da tahmidi, to ka kame harshenka daga aibata mutane, ka kame harshenka daga yi da mutane, zagin su, gulmar su, yi masu kazafi da abin da ya kama da wannan. Aƙalla sai ya zamanto wato yadda aka ce naumus sa'imi ibadatun wa sumtuhu tasbihun in saha al'athar. Mai barci ibada yake yi, idan yayi shiru kuma kamar ana rubuta masa ladan tasbihi. Amma ka zauna a teburin mai shayi ko dandalin wane ko fadar Alhaji wane ko gidan Alhaji wane, a ɗauko labari a dinga yi, kana ɗaga murya kana mai azumi, ya kai bawan Allah, ai baka da wannan lokacin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya karɓi ayyukanmu na ibada. Kuma ƙarshe, kwanaki 10 ƙarshe suna tunkara mu, mutum ya yi ƙoƙari gaba ɗaya ya sallar dare a cikinsu. Kar ka ce ba za ka fito ba sai daren 27. To in ta fito daren 21 fa? Kai sarkin wayo, Allah za ka ma wayo? Ba ka fitowa sai dai ka riƙa fitowa mara 21 da 3 da 5 da 7.
To in ta fito, akwai ma dangane da daren Lailatul Qadr sai da malamai suke maganganu wajen guda 74 akan wani lokaci ne take fita. Akwai wanda suke ganin tana ma iya bayyana a farkon Ramadana. Don haka kawai hanya mafi sauƙi, ka yi sallah ta tahajjud complete kwanaki 10 nan. Don haka ko ina ta faɗa ne, insha Allahu za ka dace da ita, sai ya zama ka samu Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.